صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Iyayenmu malamai, jagorori, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, maza da mata, ina mana gaisuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina roƙon Allah ya taimake ni wajen warware da yawa daga cikin shubuhohi da musamman mai suna Malam Yahaya ta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Wasu suka zo suka ce Allah ɗin ma gaba ɗaya babu shi, gaba ɗaya ma samuwar Allah suka kore. Bari in shiga kai tsaye saboda lokaci. Na daga cikin hadisai da Malam Yahaya Masussuka ya kawo, ya kuma nemi a yi ƙarin haske a kai, hadisin na na Aisha da ke cikin Sahihul Bukhari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce mata ko tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin fi 30 sa'an. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, silkensa ko garkuwarsa ya bada ta jingina a wajen wani Bayahude, ya anso kwano 30 na sha'ir wa iyalinsa. A cewar Masussuka, wannan hadisin ya ƙaryata ayan wa wajadaka a'ilan fa'agana, har ma ya karanto wannan aya da ke cikin Suratul Ahzab: ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu. Yace ga sahabban Annabi suna shigowa gidansa suna cin abinci, ya za a ce wannan hadisin gaskiya ne, wanda zai ce Annabi ya rasu ya ba da jinginar silke ko garkuwa ya an so abin da zai ci a gida? Sai ce ƙarya ne. A cewarsa hadisin ba wai kawai yana cin mutuncin manzon Allah ne ba, hatta su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci mutuncinsu. A cewar Masussuka, ya ce don a cikin maganganunku kun ce Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman da wasu manya-manyan sahabbai masu dukiya ne, masu kuɗi ne, to yaya za a yi kuma a ce su Abubakar suna nan, su Usman suna nan, a ce Annabi abin da zai ci ya gagara har ya rasu, an ba jinginar, ya ba da jingina abu sannan ya samu abin da zai ci? A cewar Masussuka. Don haka wannan tsantsagwaron ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Wannan alamu ne da yake nuna hadisan duk ƙarya ne. To san allima qulta fasma anta ma qulna, ka saurare mu. Malam Yahaya Masussuka, ina tausaya maka. Malam Yahaya Masussuka, babu shakka hadda Alƙur'ani ba ita bace fahimta addini. Shi yasa sau da dama in muka je makaranta an yi yayan ɗalibai, yara sun kammala hadda Ƙur'ani, sai mu ce musu: yanzu kuka sa ɗan ba na karatu, yanzu kuka buɗe ƙofar da za ku fahimci Alƙur'ani. Dan ka haddace Alƙur'ani ka fi kowa hadda, ba shi bane fahimta Alƙur'ani. Shi yasa idan ka yi magana sai kai faɗuwar toto a ruwa, sai masu ilimi su kalle ka tsirara. La ilaha illallah. Wanda duk ya fahimci wane ne manzon Allah, ya fahimci saƙon Alƙur'ani, to ya san cewa wannan hadisin ba dalilin da kanka zai ɗaure saboda an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rasu ya ba da kayan, wato silkensa an ba da shi jingina don abinci da ya an soma iyalinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai damu da duniya ba, bai damu da kayan alatu na duniya ba. Baka ka ji, kafirai ne suke kallon ya kamata idan annabi shi annabin gaskiya ne, ya kamata a wani wurin zaka ga sun ma soki manzancin manzan Allah. Saboda me? Saboda wai ba mai dukiya ba ne. Suka ce menene? Wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim.
Annabi sallallahu alaihi wasallama an tarbiyyantar da shi, Allah ya horar da shi, ya aza shi akan ya daina ɗoki yana leƙen abin da Allah ya azurta wani. La tamuddanna aynaka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum wala tahzan alaihim واخفض جناحك للمؤمنين ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه. Allah ya ce wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Mala Yahaya Masussuka, da ka san Alqur'ani da baka sokin hadisin manzon Allah ba da ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim, saboda molanka da fahimta taka gajera. Mala Yahaya Masussuka, Allah maɗaukakin sarki abinda zai ƙara nuna maka irin tarbiyya da Allah ya bawa manzansa, Allah ya ce wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyi yuriduna wajha. Wa'annan talakawan kai haƙuri tare da su ya Rasulullahi. Allah ta'ala sai da ya kira matan manzan Allah, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dara al-akhirata fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Kaga wannan yake nuna shi abinda Allah ya bawa manzansa ya fi duniya da kai kake takama ta rufe maka ido. Shi yasa kake sukar hadisi da ya tabbata daga a cikin ingantattun littattafai. Abu na biyu, ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama baya son ya ɗora ma wani nauyi a cikin sahabbansa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a rayuwarsa yana ƙoƙarin koyar da sahabbansa dogaro da kai da rashin ainihin wato ɗoki zuwa ga abin da Allah ya bawa wani, domin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so da ba wanda ya fi manzan Allah dukiya, ba wanda ya kai shi dukiya, amma ba haka Allah ya so manzan Allah ya rayu ba. Shi lahira ita ce gabansa, in kai duniyar ce yake gaban ka, shi yasa kake kallon kake suka hadisi saboda an ce ya tabbata wa jir'uhu marhunatun inda yahudiyyin. Sannan a cikin wannan manzala yana ƙoƙarin nuna mana cewa ya halatta ai mu'amala da wanda ba musulmi ba ta fuskar saye da sayarwa, kamar yadda in baka sani ba ka koma Allah ya ce la yanhaakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Shi yasa annabi a aikace yake nuna ya halatta ka iya saye wajen Kirista ko ka saya wajen Bayahude, mu'amala ta rayuwa ya halatta. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama in baka sani ba yayi. Don haka kakan ce wani aya ce wannan hadisin ya fassara, je ka cikin Suratul Baqara, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma, ka juya shafi ka tafi wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. In baka sani ba, shine manzon Allah yake ƙoƙarin nunawa a aikace ya halatta ai mu'amala da wa'incan. Dawo ayar da ka kawo ka ƙaryata hadisin da tunaninka na molanka, wa wajadaka a'ilan fa'agna. Me ma'anan fa'agna? Ya baka wadata ta zuci a fassara ta manzon Allah. A fassara ta Yahaya Masussuka, aka baka dukiya mai tarin yawa ta duniya. Ɗauki ta manzon Allah zaka ɗauka ko ta Yahaya Masussuka? Fassara ta manzon Allah, wadatar zuci ita ce aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda zai ƙara tabbatar maka da haka, annabi yana son jihadi, yana kwaɗaitarwa a fita a yi jihadi fi sabilillah, amma tare da haka wasu za su zo su ce sun ba da kansu ga manzon Allah akan a fita a yi jihadi. Manzon Allah ya ce ba ni da yanda zan in ɗauki nauyin ku ku fita. Allah ya ce wala alal ladina idza ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Duka wannan saƙo ne da yake nuna irin wadata da kai ka amfani da ita a tunaninka ka ƙaryata hadisin manzon Allah, baka da gaskiya a ciki da ka fahimci Alƙur'ani da ka karanta. Na ka yi tambaya a gurguje, ka ce ya aka yi irin su Abubakar Irin su Usman, irin su Abu Abdurrahman bin Auf, ba su biya mashi, ba su ɗauki nauyin bashi abinci ko abin da ya kama da haka ba, ko ba su biya mashi bashin ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai sanar da su ba. Kuma shi a ɗabi'arsa, ko da matansa za su yi yunƙurin sanar da wani halin da yake ciki, sai kada a sake, kada a kuskura, a banni ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wallahi inda sun san halin da yake ciki, da sun ɗauki ɗawainiya mai yawa. Ka je Suratu Tauba, Sayyidina Usman da Abdurrahman bin Auf, irin yadda suka ɗauki ɗawainiya a jaishul usra, dukiya suka bayar. Bai san su ba. Dakta ya ce bai ma san su ba. E, gaskiya ne, bai san su ba. Sannan ka sani a Alkur'ani manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya sifanta sahabbai da wata ɗabi'a ta ta'affuf, kamewa, kamewa daga roƙo ko bayyana buƙata. Allah maɗaukakin sarki ya ce: lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu. Kuna ji ko ba ku ji ba? Yahsabuhumul jahilu aganiya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Wanda bai san halin da suke ciki ba, sai ya ga riga, sai ya ga, sai ce duk duka ba su da wata matsala. To wannan sifar ta fi bayyana a jikin manzon Allah fiye da kowa. Yahsabuhumul jahilu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ba ne ba da zai fito yana bayyana bukatarsa, ya ce ga halin da yake ciki ga sahabbai. Allah ya yabi mutanen Ansar: wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Haka sahabbai suke. Annabi shi ya kamata ya sifanta da wannan sifar kafin kowa. Da haka Annabi ba wanda ainihin zai bayyanar da ainihin bukatarsa bace ba. Da san sani, wallahi da sun yi. Yana daga cikin shubhar da ya kawo, za mu warware ta, ku yi haƙuri, Allah ya sa ina da lokaci mai yawa. Masu suka ya ce inda hadisin nan gaskiya ne, an ce a lokacin hajin bankwana Annabi ya soke taguwa 100, ya soke 63 da hannunsa, sannan ya wakilta sai na Ali. Ya ce kamar yadda kuke faɗa a tatsuniyar ku. Ya ce to daga hajin bankwana zuwa rasuwar manzon Allah ɗan lokaci ne takaitacce. A ce wanda ya soke taguwa 100 a hajin bankwana shine kuma zai zo a ce abin da zai ci ya gagare shi a gida. A hankalce ya rusa wancan hadisin. To bari ka ji masussuka, waɗannan hadaya da yawa daga cikinsu Sayyidina Ali ne ya taho da su daga Yaman, wasu kuma kawowa aka yi aka bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya soke. Wannan ibada ce. Ku tsaya da kyau. A yanzu ga iyayenmu nan malamai, ta iya a yanzu nawa ne kuɗin Makka? Miliyan nawa ne? Miliyan 8 da wani abu. Ka iya ganin wani malami an biya mai ya tafi Makka shekaran nan da ta wuce ma ya je, amma ka zo ka iske wata rana ya fito yana sallah, wallahi babu abin da za a ci a gidansa, amma kuma ya tsaya ya kame. Wani wanda bai sani ba sai ya ce haba, su malam suna can duk shekara su taimaka miliyan 8. Shi a tunaninsa tun da malam yana zuwa Makka, to ya kamata a ce kuma gidan malam ba a wadata ake. Ba haka ake ba. Ya hasabuhumul jahilu aganiya amina ta'affufi. Jahil, malam ya ce jahilu. To da haka sannan ɗabi'a ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da zan samu dukiyar da tafi kowa a Katsina a yau, wallahi ba ta kwana, sai dai in bai samu wanda zai ba ba, zai rarrabar da ita. Shi sanya bari in faɗa maka hadisan Abu Zar. Ya haƙuri, ashe baka ƙauna, ka tsani a ce manzan Allah. To bari in ƙyale. Amma da a ce na gaya maka abin da manzan Allah ya faɗa wa Abu Zarrin bayan da ya kalli Uhud, ya ce da za a mai da shi zinari, to ba zan yadda ya kwana 3 a wajena ba sai na rarrabar da shi. To kawai matsalan kai ka tsani, kada in hana ka bacci in ce maka Abu Zarrin ya ce manzan Allah ya ce. Kwanta kai bacci, mala ya haya musu suka. Shubha ta gaba yana daga cikin hadisin da masu suka ya kawo, hadisin Anas. Dunkulallen hadisin shine wani mutum Kirista ne, sai ya musulunta, ya kasance yana rubuta wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alƙur'ani, sai ya yi ridda.
Bayan ya musulunta har ya samu matsayin rubuta Alƙur'ani a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya rade ya koma Kirista. Hadisin haka yake. Da ya rade ya koma Kirista, sai yana faɗa wa jama'arsa, ai Muhammadu bai san abin da ake ba in ba ni na gaya mashi. Tayyib. Sai ke cewa idan da in ma ya gari Muhammadu illa ma qultu lahu ko illa ma katabtu lahu, Muhammadu bai iya ba, bai sani ba sai abin da na rubuta. Sai ya mutu. Da ya mutu aka ɗauke shi aka haƙa kabari aka rufe shi. A waye gari sai aka iske ƙasa ta ki amsa shi ta tillo shi. Sai suka ce kaga aikin Muhammadu da sahabbansa lokacin da haraba minhum ya gudo su, kaga abin da suka yi. Sai suka sake yin zurfin rami suka sake binne shi. Aka waye gari lafazatul ardu, suka ce kaga abin da Muhammadu da sahabbansa suka yi, suka ƙara yin rami mai zurfi suka rufe shi. Aka waye gari kuma ƙasa ta ƙara ƙyan ansa shi ta fuddo shi. Sai suka bar shi a yashe, suka ce wannan abin ba yanda suka iya. A wajen masussuka abin da yake cewa shi aƙidar shi ya yarda Annabi Muhammad ya rubuta Alƙur'ani. Ya ce ya kafa hujja da wannan ayan, wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Ya ce ita ce aƙidarsa. Sai ya ce mu kuma masu ikirarin sunna sai kuka ce a'a, Annabi bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, kuka kafa hujja da wata aya da kuka canza fasararta a cewa masussuka, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartaba al-mubtilun. Allah yake cewa manzansa, kafin a saukan maka da Alqur'ani babu wani littafi da kake karantawa, babu wani littafi da kake rubutawa. Da a ce kai ƙwararren mai rubutu ne, ka iya karatu, sai ka zo da Alƙur'ani, da maɓarnata sun samu shakkun cewa anya ba kai ka rubuta shi ba, anya ba kai ka ƙirƙire shi ba. Sai ya ce wai sai aka bauɗar da ma'anar wannan ayar. Zan zo in tambaye ka akan wannan aya. Shi kuma hujjarsa kafirai sun ga manzon Allah yana rubuta Alƙur'ani, hujja shi kenan. Wa hatta kafirai sun ga Annabi yana rubuta Alƙur'ani, shi ya sanya suka ce asatirul awwalina tatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. A cewarsa dan masu ikirarin sunna, a cewarsa a bakinsa su tabbatar da wannan mummunar abin, ya ce wai sai aka kawo hadisi karab, sai muka gani ga Imamul Bukhari ya ce ai Kirista ma ne ya rubuta Alƙur'ani. Saboda isgilanci na mutumin nan da rashin mutunci, ya ɗauki maganar fiyayyen halitta yana isgilanci, yana dariya, yana ƙyalƙyacewa. Sai ya ce to yanzu duk wanda yake nan ya ji an ce manzon Allah, ya ji an ce Kirista ne ya rubuta Alƙur'ani, ya ji daɗi? Suka ce ba a ji daɗi ba. Ai suna nan suna ji. Suka ce ba a ji daɗi ba. Ya ce to saƙon da nake so in isar maku shine ku gane, tunda ba ku ji daɗi ba, to mu gane Buharin nan maƙaryaci ne, mu rabu da Buharin nan, mu watsar da shi, mu yadda manzon Allah shine ya rubuta Alƙur'ani. Haka ya kawo. Sai ya ce kuma akwai ƙarerai guda biyar tare da wannan da za su tabbatar da Buhari ƙarya yake yi, ƙarya ce tsantsagwaranta yau manzan Allah. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadiba. Malam Masussuka, Allah ya ganar da kai, Allah ya shirye da bawanka, Allah ka taɓo bayan ka. Arshidu akakum fa innahu qad dalla. Tambaya anan, Malam Masussuka, ka ce hujjarka cewa Annabi ya rubuta Alƙur'ani, alkafirai sun ga manzan Allah yana rubuta Alƙur'ani, ita ce hujjarka? To ya yi kyau, Malam Masussuka. Yanzu abinda muke jira, alamu na nuna kare a ruwa ya kare ma ɗan kada, ruwa ya kare ma ɗan kada. Hujjarsa shine wai kafirai sun ga manzan Allah yana rubuta Alƙur'ani, shi ya sanya ya ce tabbas manzan Allah shi ya rubuta Alƙur'ani.
Muna jira ka kafa hujja da ire-iren waɗannan ayoyin. Wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qaumun akharun. Ka kafa hujja da ita. Su ma kafirai sun ce ƙirƙirar ƙur'anin ne, har ma wasu suka taimake shi, tunda da suka ce maka sun ga manzan Allah iktatabaha, sai ka yadda, to sai ka yadda wa a'anahu alaihi qaumun akharun. Wa in tawallaw fa inna ma alayka albalagh wallahu basirun bil ibad. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم. يا أميين ألم الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي. وما أمي؟ Zo ka fassara. Ka san me ummi? Duk larabcin duniya in an ce ummi, nisba ne zuwa ga ma'ana wanda yake a sifar da mahaifiyar shi ta haife shi, la ya'rifu al-qira'a wala kitaba, nisba ila al-um, shi yasa ake ta ummiyu. Wai kai a zatanka in an kira ko da Alƙur'ani ya ambaci manzon Allah ummi, tauye darajar shi ce? Bal daga darajar shi ce, bal daga darajar shi ce. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a rayuwarsa, a tarihinsa kafin annabta, ba a san shi da tarihin ya je wata makaranta ba, ya koyi rubutu wajen wani malami. A duniya babu malamin, ko ya koyi karatu. Amma akwai wasu al'ummomi da suka kore wajen rubutawa da karantawa. Shi annabi bai taɓa yin wannan ba. Kwatsam sai ya zo da littafi da ya ƙunshi ilimi da ya fi ƙarfin duk wani marubuci, duk wani makaranci. Ya zo ya ƙalubalanci ƙwararrun masana a wannan zamanin da zamunna da za su biyo baya. Sai Allah ya sa shi annabin ya tashi a matsayin ummi, ma'ana a tarihinsa bai iya rubutawa ba, bai iya karatu ba, amma ya zo da ilimin da ya buwayi duniya. Wannan daga darajar manzon Allah ce. Shi yasa Allah ya ce idan lartabal mubtiluna, da a ce ka iya rubutu, ka iya karatu, da mabarnata sun samu shakku da kokanto. Mala Yahaya Masussuka, ka sani wato wannan ayar da ka kawo, wa qalu asatirul awwalin naktatabaha, lafazin iktataba ala wazani ifta'ala, ka duba a ilimin balaga, ka duba a ilimin sarfu da ilimin ƙa'ida ta larabci wadda kake ƙarya ka'iya. So nake ka sa lokaci mu zo mu yi muƙabala da larabci, ka zo mu yi da larabci a idan jama'a. Lafazin iktataba, ifta'ala, shine ka nemi wani ya yi maka wani abu, kamar ka ce ihtajama, na nemi ya yi mana ƙaho, ba ni ne maka na ƙahon ba. Ihtajama ala wazani ifta'ala. Iktataba, su abinda kafirai suka ce asatirul awwalina iktatabaha, wato tatsuniyoyi ne iktatabaha da ya sa aka rubuta masa. Kai kuma saboda a wajenka tasgirin ɗalibin shine wailun, sai ka ce iktatabaha bi ma'ana katabaha, iktatabaha bi ma'ana katabaha. Su kafiran ai sun san waye manzon Allah. In suka ce ya rubuta, ai sun san ƙarya su ta ƙare, hujjar su za ta bayyana. Sai suka ce iktatabaha, yasa a rubuta masa. Kai kuma sai ka ce shi ya rubuta, kawai don ka rosa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kawai don baka ƙauna a ce ƙala Rasulullahi, kawai don ka yi wa jama'a ritaya daga bin manzon Allah zuwa binka. La ilaha illallah. Da aka ɗaga darajar manzon Allah ne a kira shi ummi. Malam Masussuka, mu dawo kan hadisin. Ku yi haƙuri, ya kamata mu warware shubuhohin nan ɗaya bayan ɗaya. Za mu waɗannan nan shubuhohin mu warware, mu ba su mu masu bayani tafsir. Malam Masussuka, ka ce shi wannan wanda kana nasraniyan fa aslama fa kana yaktubu lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa qara al-Baqara wa Ala Imran. Hadisin daga Baqara sai Ali Imran ya kawo. Malam Masussuka, Shin dama Alƙur'ani daga Suratul Baqara sai Suratul Ali Imran ne kawai ke akwai, ko akwai wasu surori? Mu abinda muka sani a Alƙur'anin da Allah ya saukar wanda muka haddace, sura shi 114. Hadisi ya faɗi biyu. Kace wai karaf sai kuka ga Buhari ya ce Kirista ne ya rubuta Alƙur'ani. Da ma ka ce sai Buhari ya ce Kirista ne ya rubuta Bakara da Ali Imrana, shi ma da mun wanke ka. To amma yanzu ƙarya cewa wai sai kuka ga wai Buhari ya ce wanda ya rubuta Alƙur'ani shine wa Kirista. To bari ka ji, rubuta Alƙur'ani aiki ne da ya ƙunshi sahabbai da yawa, katabatul wahayi, kutabul wahayi, wanda suke rubuta Alƙur'ani in an saukar da shi. Daga ciki akwai su Zaid ibn Sabit, akwai su Abdullahi ibn Mas'ud, akwai su Ali ibn Abi Talib, Muawiya ibn Abi Sufyan, Ubay ibn Ka'ab, Usman ibn Affan, Zubair ibn al-Awwam, Abdullahi ibn al-Amr ibn al-As, Mughira ibn Shu'ba, duka marubutan Alƙur'ani ne. Shi ma wancan da ya musulunta, Annabi ya bashi wannan aikin ya shiga cikin masu rubuta Alƙur'ani, kamar yadda da yawa suna rubutawa, sai ya ridda, sai wancan abin ya same shi. Amma saboda ƙin gaskiya sai ka ce wai Bukhari ya ce Kirista ya rubuta Alkur'ani, wato don ka harzika, don ka nuna ma jama'a ca su kyamaci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kai ƙarya a bayyane. Da haka Alkur'ani ya yi nuni, idan mun dawo, cewa ya yi suka daga cikin ƙarerayin da ya ce ya tuhumi wannan hadisin da ke cikin Sahih Bukhari. Ya ce to da ya ridda, ai kun faɗa, man baddala dinahu faqatuluhu, wanda ya ridda kashe shi ake. Ya ce to da ya ridda, me ya hana a kashe shi? Rashin kashe shi ya nuna akwai cin karo tsakanin wancan hadisin na man baddala dinahu da kuma shi ya yi ridda kuma ya sha. An saka ana a cikin hadisin tana ne, in baka da ido ka zo. Haraba minhu, lamma haraba, guduwaye. Abu na farko kenan daga cikin abin da ya tuhumi Bukhari da shi, ya karyata hadisin manzon Allah, a hadisi ingantacce, shine ya ce ai Kiristoci da yawa suna mutuwa, me yasa ƙasa ba ta ƙyan ansa su ta fiddo su? Faɗa mana Kiristan da ya yi wannan mummunan aikin da wannan mutumin ya yi. Sannan Malam Yahaya Masussuka, shin duk wanda ya wani aiki aka yi masa wani hukunci, ya nuna duk wanda ya yi makamancinsa sai ko ƙasa da shi sai an yi mashi irin wannan aikin? Kuma cikin Alƙur'ani ai akwai mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Mutanen Annabi Nuhu ba ruwa ya halaka su ba? Ba dutse da su aka yi ba da ruwa? Allah ce mimma khati'atihim ugriqu fa udkhilu nara. Bayan nan al'ummomi nawa suka ƙayyata manzanni? Dukkan al'ummomin sai da aka nutsar da su. Shi ya kai amfani da hankalinka ka ƙaryata maganar manzon Allah, kuma wai mabiyanka wasu ce ka kawo hujjoji, hujjojinsa ka baitul Ankabut bal hiya auha. Babu wata hujja a cikin shubuhohin Malam Haya dan Masussuka. Malam Haya Masussuka, Alƙur'ani ya yi nuni wasu sun yi wani aikata laifi, Allah ya ɗauki hukunci a kansu. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Allah ce falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su'i wa akhadna alladhina zalamu bi'adabin ba'isin bima kanu yafsukun. Falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Kaje Suratul A'raf, was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr. Ai wasu bayan Allah ne suka aikata laifi, aka yi musu nasiha, aka musu wa'azi, suka ki, suka kunnen uwar shegu. Ƙarshe da Allah ya fusata ya ce kunu qiradatan khasi'ina. Tun a duniya suka wulaƙanta, suka kaskanta, aka ce ku zama birai. Me ya daure maka kai in ba dan kiyayya ga manzon Allah ba? Dan an ce ga wannan da ya ridda yana cewa wai in ba ni na rubuta mu Muhammadu ba bai sani ba. Dan Allah ya yi masa wannan, menene zai daure maka kai in ba dan tsaba kiyayya kada hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba? Dawo cikin Suratul A'raf din har yanzu. Malaya masu suka, ina da yaƙini ka haddace wannan aya: watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu Fa mathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath, dhalika mathalul qaumi alladhina kadzabu bi ayatina faqasus al-qasas la'allahum yatafakkarun. Allah ya bada misalin wani. In kana cewa wannan hadisin wata aya ya fassara, to ka ji ayar da ya fassara. Watlu alaihim, Allah ce ka ba su labarin na ba allazi atainahu ayatina, kamar yadda wancan da ya musulunta har ya zan kare al-baqara wa ala Imran, atainahu ayatina fansalaka minha fa ala nasraniyya, da in salaka minha sai ya ridda, fa atba'ahu shaytan, sai ya koma yana zagon kafa, ake cewa yana zagon ƙasa ko zagon ƙasa, sai yana cewa wai Muhammadu ma bai san komai ba sai wanda ni na faɗa masa. Fansalaka minha fa atba'ahu shaytan fa kana min al-gawin. Sai Allah ya ɗauki mataki da shi wannan, sai zan ƙasa ta karɓar shi, ƙarshe gawarsa ta tsaya, tsuntsaye da dabbobi namun daji suka cinye saboda mummunan aikin ne. Amma Malam Yahaya Masussuka, ka kawo wannan hadisi, kana zaune kana kishingide kana cewa ai ka kawo hadisi, ya za su yi da shi? Saboda mai maganar masu sauraron, Allah ya sauke. Ka fahimci akwai alaƙa tsakanin wannan ayan da wancan hadisin? To ba shi ba, ya yi ɓanna a cikin addini, ya yi illa, ya wa annabi ƙarya, sai Allah ya hukunta wato ƙasa ta ƙi karɓarsa, zai ya zama uqubatan lahu. Aya ce na inna kafainakal mustahzi'ina. In ka zo za ka fassara aya kana cewa a dawo maka wannan hadisin wace aya ce ta fassara shi, gobe in ka zo tafsirin Qur'ani bil Qur'ani, ka zo inna kafainakal mustahzi'ina, ka yadda da hadisin manzon Allah, sai ka ce ga wasu waɗanda suka yi manzon Allah izgilanci, ga abin da ya samu da su. Ka ji fassara ayoyin da suke yi. Malam Yahaya Masussuka, ina ji maka tsoron kada wula bala'in da ya same shi makamancin shi ya same ka kai da ire-irenka, domin izgilancin da kuke wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kazanta. Ba nan ba, ka san Malam Yahaya Masussuka akwai dabara da hikima, sai da ya je cikin ƙarƙashin ayar wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah walau tara idh az-zalimun fi ghamarati al-maut wal malaikatu basitu aydihim أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. Sai kawo ya je ga tafsirin Qurtubi. A cikin tafsirin Qurtubi ƙarƙashin wannan ayan sai ya ɗauko littafin, sai ya karanta, sai ya kawo kissa Abdullahi ibn Abi Sarh, sai ya ce sunan mutumin kenan, sunan mutumin da ya ɗauko wancan hadisin na Bukhari. Sai ya ce to wannan auqala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un. Sai Imam al-Qurtubi ya ce wal muradu Abdullahi ibn Abi Sarhi. Sai ya ce sunan mutumin kenan da ke cikin wannan hadisin. Nace ƙarya ce, litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Shi kuma wancan da kama kace ita ce kissar da ka ɗauko maganan al-Imam al-Qurtubi a ƙarƙashin aya ta 93, aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un, shine Abdullahi ibn Abi Sarh, dan uwan Sayyidina Usman ne na shayarwa. Yayi ridda, ya musuli, ya dawo ya tuba, wa hasuna islamuhu wa hasunat tawbatuhu. Ya rasu a lokacin Sayyidina Usman. Bayan kashe Sayyidina Usman ba jimawa Allah ya ɗauki rayuwarsa. Ya kasance yakan yi addu'a yana cewa Allahumma ja'al khatimata amali salata subhi. Ya gyara ayyukansa, ya yi nadama, ya dawo ya gyara ayyukansa, yana Allah in ka tashi karɓar rayuwata, Allah ka sa na gama sallah asuba. Sai na Umar yana cewa Allahumma rzuqni shahadatan fi menene fi sabilika wa mautan fi ardi nabiyyi. Allah ya ansa ma Umar ko bai ansa masa ba? Shi wannan Abdullahi bin Abi Sarhin din da ka ƙarya, addu'ar da yake yi kenan. Ya gama sallah asuba.
A raka'a ta ɗaya gama suratul Fatiha, ya karanta suratul Adiyat. Ya tashi raka'a ta biyu, ya karanta suratul Ummul Qur'an, Fatiha da wata sura, ya yi tahiyya, yana sallamewa, assalamu alaikum, a damarsa kan ya waiwayo Allah ya ɗauki rayuwarsa. Sai ka ce shi ne wanda ya mutu, wai ƙasa ta ƙi karɓarsa bayan mutumin kirki ne, mai imani ne, ya da ya yi ridda kuma ya dawo. Menene ake cewa? La ilaha illallah. Jama'a, bari in daina faɗaɗawa. Hadisi na gaba, hadisin Sahala bintu Suhaili, ya kawo shi cikin hadisai 10 da ya ce yana bin bashi. Isma wa ƙulla. Sahala bintu Suhaili ta zo wajen Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, ta ce Abu Huzaifa shine mijin Sahala. Ta ce Salim yadda yake shigowa gidan nan, mijina Abu Huzaifa, ina ganin baya jin daɗin shigowarsa. Da aka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce a to ki shayar da shi nono, sai ya zamo kin zama muharramarsa. Haka hadisin ya zo. Amma sai masu suka ya sassaka abin da ya sassaka, ya ƙaga, ya shirya, ya tsara yadda zai sanya jama'a su ƙaryata hadisan manzan Allah. A wajensa sai ya ce wai wani mai aikin gida ne yaro, to kuma ƙato ne ya girma, dan har ya halarci Badar, yana shiga wajen mutum. Shi kuma mutumin ne ya ga ƙato yana shigowa gidansa, sai ya nuna mai jin daɗi. Wai da matar ta tafi, sai Annabi ya ce mata ki shayar da shi nono na. Ta ce ya zan shayar da shi yana babba? Haka hadisin yanzu. Sai manzo Allah ya yi murmushi, sai ce ki shayar da shi. Sai ta shayar da shi. A ce wasa sai ta ba shi nono sai ya tsotsa. Wai sai ta ba shi nono sai ya tsotsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ce yanzu irin wannan kwama ta halal sai a ce ita ce hadisan manzon Allah. Ya ce ƙarya ne. Muka ce ƙarya kake. Waye Salim? Salim Maula Abi Huzaifa yana daga cikin mutane makaranta Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai da ya ainihin bayyana waɗanda za a anshi Alƙur'ani a wajensu, mutane guda huɗu, sai da ya kawo Salim Maula Abi Huzaifa, sai da ya kawo Salim Maula Abi Huzaifa. Yana daga cikin waɗanda manzan Allah ya bada tazkiya a koyi Ƙur'ani a wajensu. Yadda al'amarin yake, malam Masussuka, to malam ya gyara mani masussuka. Yadda al'amarin yake, kafin musulunci akwai wata al'ada da Larabawa suke a kai wacce ake ce mata tabanni. Tabanni shine adoption, ɗan da ba naka ba ka mai da shi naka. Manzo Allah ya yi tabannin Zaidu ibn Harisa, har ma ana ce mai Zaidu ɗan Muhammad. Shi yasa Alqur'ani ma ya fito fili ya faɗi sunansa, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. To shi ma Abu Huzaifa mijin Sahala binti Suhailin ya yi tabannin Salim. Ku ƙara min lokacin nan don Allah, ina da hadisan ne kuma ni ko biyar in kai. Salim shi an yi tabanninsa, ma'ana Abu Huzaifa ya mai da shi tamkar ɗan shi tun yana yaro nan ya girma, ana ce mashi Salim Abu Huzaifa. Da suratul Ahzab ta zo ta ce haramta tabanni, aka ce ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Sai ake ce masa Salim Maula Abi Huzaifa. Tun yana ƙarami ya taso a gidan, yana ta kai koma, sun ɗauke shi matsayin ɗa. Da ayan ta zo ta haramta tabanni, an riga an saba da shi, saboda bin umarnin Allah da sahabai suke yi. Abu Huzaifa ya ce to tun da an tabbatar da ba ne na haife ka ba, shigar da kake yi ba na son ta. Shine Sahala ta kalli kuma tun yana ɗan ƙarami ya taso, an riga an ɗauke shi matsayin ɗa. Sai ta tafi take faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya kalli wannan matsala khasatan lisani, sai ya ce ki tatsi nono a kofi ki bashi ya sha.
Da ya sha, sai manzon Allah ya ce to yanzu shi ma ya zama ɗa, a ƙyale shi ya ci gaba da mu'amala. Yaron da tun yana ɗan ƙanƙani yake ta yi, na san bin umarnin Ƙur'ani ne da bin umarni na ya sa kuka ƙyamaci ya shigo wajen ku, yanzu ya ci gaba da mu'amala. Ba manzala bai ce a bashi no ta bashi nono ba direct ya sha, kuma ba ta bashi ba. Tsotsa bashi aka yi a kofi, aka tatsa, aka bashi ya sha. Shikenan aka ce wannan hukuncin ya keɓanci Salim ne shi kaɗai a duniya. Ya kawo waccan ayan walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini, ya kawo maganar rida'a cewa shayarwar da aka yi kafin shekara 2. Haka yake a tsarin musulunci. Har saboda ya buɗi jama'a ya ce kenan inda za a samu wani miji mistakenly ya sha nonon mata shi ta haramta, ba haka ba ne, ya iya sha. Wannan hukuncin na Salim ne shi kaɗai. Kuma akwai abin da ake cewa khususiyya. Irin wannan soke-soken da ake yi ba yau aka fara ba, an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da Zaidu ɗa ne ga Annabi Muhammad na tabanni, da aya ta sauka ta haramta tabanni, da ana ce mai Zaidu ɗan Muhammad, sai aka koma kawai ana ce mai Zaidu bin Harisa. Kafin a haramta, Annabi ne da kansa ya nema masa auren Zainab binti Jahash. Aka yadda aka yi auren. A lokacin da aka yi auren, ita Zainab binti Jahsh yarinya ce ba Quraisha, san kowa kin wanda ya rasa. Shi kuma bawa ne da aka yanta, ba ta gamsu ta yadda ya zama mijinta ba. Amma saboda wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim, ta yadda ya aure ta. Zaidu ya auri Zainab. Amma ana samun matsala, za a zo wajen wa? Wajen manzon Allah ya sulhunta tsakanin matar ɗansa da kuma surukarsa. Ƙarshe Allah ya ce wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshahu. Allah madaukakin sarki ya kaddara cewa bayan auren Zainab zai mutu, da auren ya mutu, ya ɗaura auren Zainab da manzon Allah. Kafirai suka fito suka dinga soke-soke. Wasu suka ce dama ita Zainab ita ce mata ta biyar, don a lokacin manzon Allah yana da mata huɗu. Suka ce in banda ya raina muku yau, yaya za a yi ya ce ku tsaya huɗu, shi ya auri ta biyar? Suka ce akwai wata alaƙa mummuna tsakanin matar ɗan shi da shi, da ɗan ya gane a ce wasu sai ya sake ta, wai sai uban ya zo ya aura. Irin wannan soke-soke da ɓatancin da fassara Kala Kato da wannan mutumin yake wa hadisan manzon Allah. Allah ya haɗa mu wani lokaci. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Duk hadisan shi gaba ɗaya ƙarya ne. Duk hadisan da yake kawowa shubuhohi ne inda ka san gidan gizo-gizo.